Mana shi.
To ya kika ji salon nawa? Jiya kuwa ma kin yi bacci?
Idan ka haɗa hanyarka da tawa, to kai ba za ka yi barci ba.
Barazana kike mun?
Kawai dai ina sanar da kai ne. Cetra, 'yar gidan Bellari.
Raj, ko kuma ki ce Racha. Wannan magana ce ta soyayya, kuma ba abin da ba zan iya yi ba wa soyayya.
Soyayya? Da ni wai? To ka faɗi.
'Yar gidan baba, ni fa cin galaba a cikin jini na yake. Me yasa kike tafiya? Ko kina tsoron cewa zaki fara sona ne, muddin kika ci gaba da yin magana da ni?
Ka ga ɗan bayan gari, ni ba irin wacce za ta faɗa wa ƙananan ƙananan tarkon ka bacci, ka sani ka ƙara sani. Kana wani ikirarin cewa kana da jinin nasara. Abu ɗaya za ka yi, jimlar ina son ki ta ƙunshi kalma uku, zan ma jarabawa uku.
Jarabawar so?
Ko ma ya ka ɗauke shi.
Ba matsala, 100% kawai zan ci.
Da ni da ilahirin 'yan gidanmu za mu je sayayyan birthday a wurin sayayya. Idan ka isa ka zo ka bani wasiƙar soyayya a gaban 'yan gidanmu da masu gadi na. Mai yiwuwa daga nan sai in yi tunaninka.
Amma kin tabbatar wannan ba shiri ba ne dan a ritsa da ni?
Komi ta kama a yi. A cikin so da yaƙi ko?
Wannan turancin ke kika san shi. Amma zan baki wasiƙar so a littafin sanki, ni ne nan zan buɗe shafin farko. Sai mun haɗa a mall ɗin gobe kenan.
Amma a bisa sharaɗi guda, idan ka daki mutane na ko su suka dake ka, to ka faɗi jarabawa.
Sharaɗin ki kenan? Yayi, zan gani. Allah kai mu.
Ina maka fatan rashin sa'a. Sai an jima.
Kai Bellari.
Waye kai?
In ƙara sunan ne in gaya ma ko kuma daga nan zan faɗa. Kai, ku bar shi ya ƙara sunan. Me haka Bellari? Duk wannan matakan tsaron na 'yan bindiga da 'yan ta'adda duk na menene ne? Ga kuma kowa da bindiga, kana tsoron zuwa kai kaɗai ne?
Kai, shin ka san da wa kake wannan maganar?
Na sani mana, Bellari. To wai amma me yasa kake amsa sunan gari? Wai shin ko baka da suna ne?
Zan tashe ka fa kai.
Kai, bari. Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha. Ƙaramin mutum sai babban kasala. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min. Ni ba kamar sauran mutanen da ka sani ba ne. Na zo gabanka ne domin na nemi izini akan neman yarka. Ina son ki. Ku kashe shi.
Kai kauce kauce, ku bada guri, ku bada guri, yawa yawa, ku baza. Aha, ga mu nan. Yalla bai, ai wannan shiri ne na gidan talabijin mai suna A Ga Wanda Zai Iya.
Ai yalla bai, ka ci babbar kyauta saboda yadda ka gudanar da acting ɗinka a wannan shirin.
Waye mai bada umarnin wannan shiri?
Ni na rubuta, na tsara kuma na bada umarni. Ni ne Bibi Puri.
To ya kika gani murɗa murɗata ta jiya?
Arha kaman pure water.
Arha kuma?
Eh mana, da na ɗauka za ka zo ka gwada bajintar ka sai ka zo ka fake da shirin gidan talabijin.
To ya kamata na yi? Kin ba da sharuɗa na bi, sannan na ƙara tawa basirar.
Wannan ai basirar titi ce, kowa zai iya.
To a jarabawa ta biyu, zan zo har gidanku na baki fulawa.
Gidanmu dai.
Har cikin tsakiyar gidanku kuwa.
Hawa huɗu, falo takwas, ɗakuna 20, masu gadi har mutum 200. Kuma kowannensu da bindiga ko wuƙa. Za ka shigo gidanmu, ka bani fulawa, Ka ce kana so na, iye?
Shakka babu. Ba kuma shiga zan yi kamar ɓarawo ba. Ƙofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi. Zan buge masu gadin kamar damusa ɗaya bayan ɗaya.
Za ka iya dukan koma waye, amma kada kowa ya dake ka.
Na yarda da sharaɗinki. Duk wanda ya samu ya iya duka na ko kuma ɗigon jini na ya taɓa ƙasa. Na yarda cewa son ki yafi ƙarfi na.
Za mu gani.
Za ki gani. Kai Sati!
Yalla bai.
Me ya faru a nan? Me haka nake gani?
Wannan masu wasan gidan talabijin ɗin nan ne ya zo ya bada fulawa, madam.
Ko kuma me kuke yi yayin da ya zo ya bata?
Yalla bai, ƙoƙari muka yi mu ƙwace fulawar a hannunsa, sannan muka yi ƙoƙarin mai masa duka.
Kamar haka kuka dake shi ko?
Yalla bai, kamar dai haka ya dake mu.
Kin gani ko? Sauƙin da yake cikin fadar da ke. Bayan wannan wasiƙar da kuma fulawa, na lura soyayya ta kusanto ni.
Dan ka bani fulawa? Kuma a lokacin da ka san cewa babana baya gida? Ba jarumta ba.
Haba, ba ni ne zan bi ki ba, sai dai in tafi tare da ke na tsawon wuni guda, ba na wasu awanni ba. Daga kwanakin rayuwarki zan baki kyauta ta ranar da ba za ki manta da ita ba.
Wasan kwaikwayo kenan. Ka ga waje ko? To yanzu an ninka tsaro.
Kin ga likita, muddin na sa kaina zan yi abu, bindigogi ko marikansu ba sa ban tsoro, kuma ba za su taɓa ban tsoro ba. Masu gadin ki suna kallo zan ɗauke ki. Ganin idan su zan shiga gidan, in ɗauke ki in fita da ke daga gidan, kuma sannan mai da ke in ajiye ki a gidan.
Kundin soyayyarka ya fara bada sha'awa. Wannan karan zaka iya dukan kowa, kuma kowa zai iya dukanka. Idan ka rayu sai na iya tunaninka.
Ke yar karama kuma da ƙiƙiyar budurwata, ina son ki. Ke ma ki shirya, kin kusa faɗa min.
Ina maka fatan sa'a.
Kai, waye a cikin ku yake so ya fara mutuwa?
Me yasa kuke kallo na iye? Yalla bai, ina so na mutu amma bayan an mun tausar Thailand. Wannan shine, zaka iya sawa amin sai ka kashe ni.
Kai, duka saura sun tsuguna a ƙasa, me yasa kake kan kujera?
Ai ba wani bambanci yalla bai. Da zaran kasa an lafta min itace ba zan iya bambance ƙasa da sama ba.
Wato, makirci ya shirya maka kenan. Ya ɗauki matsayinka a matsayin mai koyar da rawa. Me ka tsaya kana yi haka ta faru?
Yalla bai, zan gaya maka gaskiya gaba da gaba. Kai mai ka tsaya kana yi a inda ya ɗauke maka yarka?
Kai, zan ma tambayar ƙarshe. Menene shirinsa? Ku faɗa ku rayu.
Mun rantse maka yalla bai, babu abin da muka sani.
Mu abokanansa ne kawai saboda muna unguwa ɗaya. Ba ma da wata dangantaka da shi yalla bai. Kuma mun rantse maka.
Yalla bai.
Kai, miƙo wayarka.
Wato yalla bai baka da credit ne a naka?
Kai,
Me haka ne?
Ka bashi mana.
Na san ba shakka zai kira ka.
Ba zai kira ni ba yalla bai, na rantse maka ba zai kira ni ba.
Idan ya kira ka fa?
Kamar yadda Bombay ya koma Mumbai, Madras ya koma Chennai, ni kuma shugaban rawa Rangila, zan dawo direban Karangi. Idan kuma bai kira ni ba fa?
Zuwa saukar rana zan ƙyale ku ku yi tafiyar ku. Ba haka bane bai ridan na. Kai ƙoƙari ka fahimce ni.
Yalla bai.
Menene?
Ya dai kowane lokaci sai dai ka kai ka kawo, kamar wani mai yin safa da marwa. Ka zauna mana. Yalla bai, ya kake da suburbuɗa min mari kamar ni na sace maka yarka?
Yalla bai, ana kiran shi a waya.
A, da sabuwar nan ba ake kira, duba ka gani.
Yi magana.
To me yasa zan yi magana yalla bai?
Kai, me yasa ba za ka yi magana ba in Bellari ya ce kai magana?
Ya dai shugaba.
Barka mu da warhaka. Me yasa ka kira ni ye?
Da a ce baka nan, ta ya zan iya haɗuwa da Chaitara bare ma har na samu na gudu da ita? Saboda haka, barkanmu da sabuwar shekara. Dama na kira ka mu gaisa ne.
Ya masoyina, wai shin wai abin da ya saka kira ni kenan?
Kwarai ma kuwa, yaya sunan Lasinu da Bobi suke?
Suna nan, ga sunan dai kowa ya rabe hannu kafa su burbuɗe su.
Kai, zancen iska me kake? Ka rage cikinsa.
Na gane. Za ka iya cankar inda muke a yanzu?
Haha, na san kuna tare da sirikina. Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga min baba a zauna lafiya, kuma kowa ya mutum zan iya kashe shi. Ina ƴata take? Nauyi kilo 75, tsayi kafa 5.5, murɗaɗɗiyar suran jiki da kuma zuciya ta tunkarar miyagun mutane irinka. A taƙaice dai sirikina ga ta garaj ɗan bayan gari. Kai, kana wasa ne da mutuwarka. Abin da nake yi kenan na sha'awa tun ina yaro. Idan na kama ka, kamar rago haka zan yanka ka.
Idan har ka iya kama ni, ni kaina zan yi farin cikin ka yanka nin. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka. Ni kuma na ƙara maka har zuwa asubancin gobe. Mu zuba ta. Kai! Kai! Ihunka bai wuce cika kunne ba. Ni kuma ihu na aradi ce. Kai ko? Kai!
Yallaɓai.
Wannan lambar waya a miƙa ta wa inspector mu na 'yan sanda.
An gama.
Kai kuma dama ka ce ba zai kira ba ko?
Yallaɓai, a raina ne na ji ba zai kira ni ba.
Mulmulallen jajjagaggen attarugu, marar jikakken barkono, marar fasassun kwalabe. Duka a gauraya su a haɗa a cusa musu a. Ka gani ina so dogari a ji ihun su.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Wallahi ƙishirwa nake ji sosai, gashi na zagaye garin nan amma ban samu tsaftataccen ruwa ba. Wai an ce birni ya fi ƙauye, ni kan ban yarda ba. Gashi tun ɗazu nake neman tsaftatattun ruwa amma har yanzu ban samu ba. A gaskiya ba zan iya zama garin nan ba, zan koma karkararmu. A ce ruwan da nake sha a ƙauye su ne zan sha a birni, gaskiya ba zan yiwu ba.
Kana magana a kan ruwa? Ni ina mamakin yadda ba ku san Zamtable Water ba. Ai shi ne ruwa mafi tsafta. Zamtable Water ruwa ne mai tsafta da inganci don tabbatar da lafiya da jin daɗin ku. An sa ka sha ka ji yadda suke. Ku gwada shi, za ku manta da matsalar ƙishirwa.
Masha Allah, yanzu dai na ji magana. Akan ruwan nan fa na zo birni, yanzu bari in koma gefe in yi ta zuƙar su. Bayan jin daɗin rayuwa babu wani abu da zai saki jiki kamar ruwa mai tsafta. Bature yake cewa water is life. Ku koma shan ruwan Zamtable Water, ruwan sha wanda aka tace shi da fasahar zamani. Zamtable Water ruwa ne na musamman. Kai, wallahi ƙishirwa nake ji. A ina ne zan samu ruwa a wajen nan? Kai, bari in tafi in siyo ruwan Zamtable Water. Mamanmu ta ce mana ruwan Zamtable Water su ne kaɗai ruwan sha na gaskiya.
Lallai ko yaro ya yi gaskiya, ai kowa ma yana shan ruwan Zamtable Water. Za ku samu Zamtable Water a Hotoro bayan NNPC Depot, Tarauni Quarters, Kano State. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin kamar haka: 08067214656 ko kuma 08035154848. Ku zo ku gwada Zamtable Water, ruwa mai tsafta da inganci don tabbatar da lafiya da jin daɗin ku.